Mun sha ba da misalai, karatun malamanmu na tsarin sauro su sun fi ba da tarbiyya, domin a aikace suke ba da tarbiyya. Ta yiwu ka je da littafinka ko ku je da littafinku, za ku ɗauki karatu gurin malam, sai ce ku aje littafi ku je gona ku yi aiki. Suna yin wannan. Ka aje littafinka ku ɗauki da safe ku je gonan malam ku wuni kuna aiki. Ko kuma ce ku aje littafinku ku yi addu'a, ku yi la haula wala quwwata illa billahi 10,000 10,000 goma goma, kuma ku tsaya ku yi. Idan an yi hutu kwana 2, 3, 4 ba ganka ba, baka zo ka gaida malami ba, laifi ne. Dan me baka zo ka gaida? Dole zaka zo ka gaida malami, kuma zaka zo ba empty haka kawai zaka zo ba. Ahlus sunna wal jamaa, assalamu alaikum malam, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai ka roƙo leda ka zo ka ce malam ai mana addu'a. To wannan tsarin shine zai sa kai ga girman karatun, ka ga cewa karatun ba wasa ba ne, don kana jin jiki. Duk abin da yake ka ji jiki za ka riƙe shi da kyau. Ka ɗauki misali mana, me yasa yanzu irin yadda 'yan siyasa suke kashe kuɗi da ɗan kasuwan da yake taro da sisi ya tara kuɗi, kashe kuɗinsu daban. Wannan ɗan kasuwa ne, Alhaji ne, miloniya ne, amma kafin ya kashe mana naira 3,000 sai mai sai lissafi. Amma ɗan siyasan da yake cikin wata 2 uku ya tara kuɗi, yana tafiya ga naira dubu dubu a cikin boot, yana tafiya ya watsa nan, ya watsa nan, ya watsa nan. Dan me? Dan bai sha wahala kan wannan kuɗi ba, ba ruwansa. To haka nan duk abin da yake ka ji jiki, ka sha wahala a kansa, za ka riƙe shi da muhimmanci. Shi kuma malamin za ka gan shi da wata girma ta musamman, zai cika maka ido, za ka girmansa. In ya ce kai za ka yi, ce ka bari za ka bari. To shi sa malami a unguwa, in yana da wani malami a wata unguwa, za a zo a nemi wani abu a gurinsa, ko ana so a yi wani abu a gidansa baya so, ko zai yi wani abin da ba a so a gidan, mutane unguwa aka yi masa magana yaƙi, sai a ce a ji a samu malaminsa. Za a ji gurin malaminsa, ce Allah gata malam, mun kawo ƙarar almajirinka wane wane ne, kaza kaza ɗin nan, da Allah a yi masa magana a daina, a yi masa magana abu kaza kaza da yayin nan. Sai malaminsa ya kira shi, a guje zai zo ya ce wane wannan abu kaza na kada a yi shi, to Allah gata malam, to ba za a yi ba. Abu kaza na aje a yi, sai ce Allah gata malam za a yi, shikenan. Wannan tsarin muna da shi yanzu. Kwanakin baya kamar wasa wani ce farkon farkar karatunmu, na ce duk wannan majalisin babu ɗalibin ilimi, amma dan me zan faɗi haka? Aka yayata wannan zance a gari. To duk majalisan mun kaje haka ne, duk majalisan mun kaje haka ne. Ana ba mu wayewa ne, civilization, wayewa, amma wajen habit namu, behavior namu, ba mu tarbiya. Domin shi tarbiya ba theory ba ne, ba nazariya ba ce, practice ne. Za ka yi practicing yau da gobe har ya zama jikinka. Yanzu a makarantu ba ana karantar discipline ba, ko da ke yanzu makarantu ma abin ya lalace. Da can shekara 30 baya, duk wanda ya yi sakandare, ba ma malaminka ba, hatta siniyanka ka gan shi, ka ga na gaba da kai, za ka wanke masa kaya, jiniya yan siniya.
Za ku je ku share musu ɗakinsu, za ka ɗauki abincinsa ka kai masa a ɗakinsa. Ya gama cika, za ka je ka ɗauki kwano kai jiniya, sai ka wannan dawainiya. In ka zama siniya kai ma sai a yi maka. To sha sa wanda suka yi karatu irin wannan karatun, har yanzu 'yan boko wanda suka yi wancan karatun suna girmama na gaba da su. Sai ce su wannan seniors ne a secondary. Wannan tsarin ya shiga jikinsu, wannan tsarin ya shiga jikinsu, suna jin wannan na gaba da kai ne, kana ji a jikinka, don tarbiyya ce practically aka yi maka. Amma na yanzu ba ma senior ka ba, malamin da zai yana karantar da ɗaliban, malamin yana shakkan ɗaliban a sakandare. Yanzu malamin da yana karantar da yaran yana shakkar malam a almajiransu saboda ba discipline. Ɗalibi shi ne wai zai zayyana wa malami abin da shi yake so malam ya yi masa, abin da malam zai karantar da kai ko abin da malam zai yi maka, kai ne za ka faɗa wa malamin ya yi maka. Sai zuwa ya malamin yanzu, waye malamin? Malam ba haka ya kamata a yi ba, kaza za a yi ba, kaza za a yi ba. To waye wa malamin yanzu? Wannan bai hana malami ne nemi shawarar almajiransa ba, amma ya zama al'ada, abin da ɗalibin yake so shi za a yi. To ina tarbiya? To sha sa za mu yi ta karatu, za mu yi ta karatun, wani abu ya taso sai ka ji wajen mu'amala da halaye mu da jahilai duk daɗe ne. Wani saɓani kadan ya taso, ihu da rigima da rashin haƙuri, mu da jahilai duk ɗaya ne, ko akwai bambanci ne? Saɓani za ka yi da ɗan wanka ɗalibin ilimi a kan abin da ke bai kai ya kawo ba. Idan an gan ku sa ce anya wannan su ne ɗaliban ilimin, saboda ne ba tarbiyya. To wannan yana daga cikin tarbiyya da ka zo karatu a cikin zuba karatun za a yi wani abin daban za a yi, dole ka haƙura ka yadda. Wannan ba komai ba ne ai, ba komai ba ne, inda karatun za a baka, ba aiki aka sa ka ba, ko haka ba ne? Karatun ne ta wata fuska za a baka, ba cewa aka babu karatun ka komawa. Karatun ne za a baka ta wata fuska, akwai matsala ne ma ciki? Ba gata aka yi maka ba? Ƙwarai kuwa gata aka yi maka, karatun za a baka ta wata fuska, gata. Kamar yadda na sha faɗa yanzu a baya, yanzu mun kai matsayin da ɗalibi idan yana zuwa majalisinka yana ganin shi ne ya yi maka gata. Ai muna zuwa karatun malam, mu ne yan gaba gaba, in kaza kaza. To kar ka zo mana, kar ka zo, kar ka zo. Ba gaskiya, ba mujamala, ba munafincin juna. Ni ban yarda da wannan tsarin ba, mujamala da munafinta juna. Ni abin da ke ba cikin zuciyata ba, ina mu'amalar ka ba da abin da ke cikin zuciyata ba, ni ban yarda da wannan ba. In faɗa maka abin da ke cikin zuciyata, in ka gamsu falillah, in ba gamsu ba, ba salaman salaman. Ya kai matsayin da ɗalibi zai zo gurin karatu amma yana ganin shi ya yi maka gata, shi ya yi maka gata, ba kai malamin da ka sha wahala, ka zauna, ka yi nazari, ka ba da lokacinka, ka taso daga gidanka kilomita da yawa, ka tako, ka zo ka zauna kana ba shi karatu, ba kai ne ka yi masa gata ba. Shi da ya zai zuna majalisinsa, wane ma ya zo karatun malam, shi ne ya maka gata. Ina ba zai kyau ba yadda zai abubuwa su gyaru, ba da abubuwa su gyaru da wannan tsarin ba zai yi ba, sai sun kun an gyara. Ta sa muna maimaita abu ɗaya, Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a. Muna da kurakurai da yawa. Manhajin Ahlus sunna wal jama'a manhaji ne sahihi, ka manhaji tsarin yana da kyau dan an gina ne akan Alkur'ani da hadisi da fahimtar magabata.
Kuma dole ne kowa ya bi wannan tsarin. Amma ina za mu yi kuskure wajen ɗabbaka manhajin? Ayoyin misali, ayoyin Alkur'ani akwai kuskure a ciki? Akwai kuskure? Ba kuskure. Amma ina za a samu kuskure? Wajen mutum ya karanta, wajen fahimtar ayan mai an samu mai shi an samu kurakurai da yawa. Khawarij sun karanta ayoyin Alkur'ani suka yi fassara ba daidai ba, suka yi kuskure. Mu'tazila suka yi fassara ba daidai ba, suka yi kuskure. Murjiya, haka na kungiyoyi da yawa, haka na ishiya da yawa. Amma Qur'anin kansa akwai matsala? Ba matsala. To haka na manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a as a manhaj ko method ba matsala, intact, ba matsala. To amma ina matsala take? Yadda muke nuna cewa wannan shine manhajin, ana samun kurakurai da yawa. Abin da yake ba manhajin Ahlus Sunna ba ne, mun ɗauke shi manhajin Ahlus Sunna ne. Akwai abin da yake manhajin Ahlus Sunna ne, mun yi watsi da shi. Kuma kasancewanka kai kana bin sunna, manhajin Ahlus Sunna, wannan bai nuna cewa za ka yi kurakurai da yawa. To yana daga cikin manhajin Ahlus Sunna ba wani ma'asumi wa sai manzan Allah. Kowa zai iya yin kuskure, zai iya yin kuskure, kai ma za ka iya yin kuskure. Amma ka ji cewa ko ku ji cewa ku ba ku da kuskure tunda ku Ahlus Sunna ne, to wannan shi ma tabiya wace. Kullum ni adama khata, kullum ni adama khata, wa khairu khata'ina tawwabun. Saboda haka dole, kuma dole ka zama mutum mai tawadu'i. Kada ka riƙa jin cewa kullum kai ne ka tsira, kowa ya halaka. Kar ka ji cewa yanzu kai kan ka tsira. Wannan gururi ne, ujubu ne. Kana ji a zuciyarka kai ne kadai tsira, ku ne kadai kun tsira, kowa ya halaka. Kai wani yana da kurakurai ko yana da bid'a da wasu abu, amma a matsakani da Allah yake, ta'awili ne, shubha ta gare shi, amma tsakani da Allah yake. To kasancewar tsakani da Allah yake idan nan gobe kiyama sai Allah ya rahamshe shi saboda wannan kyakkyawar niyya, sai Allah ya gafarta masa ta'awilinsa da shubharsa, ya shiga gidan aljanna. Kai da kana gani daidai kake, amma saboda jiji da kai da raini da girman kai sai ka ji ka halaka, ka halaka. Da addini addinin Allah ne, bayin bayin Allah ne. To abubuwa da yawa ya kamata mu gyara su. To lokacin mu ya tafi. Wancan karatu mun yi magana akan at-ta'addub ma Allah azza wa jal. Yau kuma na so mu dan yi tsokaci akan at-ta'addub ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yin ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wajibi ne mu zamanto masu ladabi tare da Allah, saboda Allah shine ya halicce mu, shi kawo mu duniya, shi mana duk wata ni'ima. Ba Allah ba wata motsi da za ka yi, komanka Allah ne yake maka, motsinka da tashinka da zamanka. To sanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine wanda Allah ya zaɓe shi, ya aike shi a matsayin manzo domin ya nuna mana yadda za mu bauta wa Allah mahaliccinmu. Sai kuma Allah ya ba shi matsayi na musamman, matsayi wanda babu irinsa. Duk halittar da Allah ta'ala ya yi babu irinsa. To in ka san shi, shi manzan Allah, ka imani da shi, ka yi ladabi tare da shi, ka tsira, domin shi ne zai nuna maka yadda za ka bauta Allah. Idan baka samu wannan ba, ka halaka. Za ka yi ladabi tare da manzan Allah babba, ladabi babba shi ne ka gaskata shi a matsayin shi manzan Allah ne, duk abin da yake faɗa gaskiya ne, duk labarin da ya bayar gaskiya ne, ba tare da wata kwakwanto ba. Gwargwadon yadda kake gaskata manzan Allah, Yadda kake nuna wato ladabinka tare da manzon Allah. To sha sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fi kowa yin ladabi tare da manzon Allah, saboda yadda suka gaskata shi, gaskatawa da suke da manzon Allah ya tafi kowace gaskatawa, sun bi mu gaskatawa. Ga yanzu kamar wato irin yadda Huzaimatu ibn Thabit ya gaskata manzon Allah. Mun sha karanta wannan idan ba a manta ba. Manzon Allah ya yi cinikin rakumi da wani bakauye, ya sayar manzon Allah.